Mun ga ta inda gwamnatin Kano za ta rubuta takarda zuwa gwamnatin tarayya tana umarta ko kuma tana roƙon a hana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa Kano. Abubuwa da yawa irin wannan za su iya faruwa idan da akwai alamu na cewa zuwan mutum ko zamansa a jihar ko wani a makamancin irin wannan yana barazana ga zaman lafiya na al'umma. Za ka iya rubuta wa jami'an tsaro ka sanar da su.
Nagari na kuwa.
Takarda ce wadda muka fitar domin sanar da al'umma abin da yake faruwa, musamman dangane da wani faifan bidiyo da muka ga yana yawo akan zargi da ƙahar wanda Alhaji Buba Galadima yayi akan gwamnatin jihar Kano, da cewa gwamnatin jihar Kano ta rubuta takarda ga gwamnatin tarayya tana neman sahalewa na a hana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shigowa jihar Kano. Wato maganar ba kawai abin takaici ba ne da kuma abin kaico, wato akwai alamu da yake nuna shi kansa Alhaji Buba Galadima har yanzu ina tsammanin ma bai san dokokin ƙasar nan ba, kuma ba shi da masaniya yadda al'amura suke gudana. Mun ga ta inda gwamnatin Kano za ta rubuta takarda zuwa gwamnatin tarayya tana umarta ko kuma tana roƙon a hana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa Kano. Abubuwa da yawa irin wannan za su iya faruwa idan da akwai alamu na cewa zuwan mutum ko zamansa a jihar ko wani a makamancin irin wannan yana barazana ga zaman lafiya na al'umma. Za ka iya rubuta wa jami'an tsaro ka sanar da su, amma ba maganar a rubuta wa gwamnatin tarayya cewa a dakatar da mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagora zuwa jihar Kano ba. Wannan ba a yi wannan zancen ba, ba mu san daga inda ya ɗauko wannan zancen ba. Kuma shi sa muke ko a wancan karan da na yau shi Alhaji Buba Galadima magana, na ba shi shawara da ya koma Yobe ya zamansa a jiharsa, in siyasa zai yi je ya yi a nan, kuma a nan akalla zai zama daga gida zuwa masallaci yana istighfar, abubuwa da dama da na baya da aka riga aka yi Allah ya yafi, saboda babu dalilin da zai sa dai ba rashin aikin yi ba mutum kana ɗan Yobe kana mazaunin kuma Abuja ka dinga tsoma baki a siyasar Kano. Alaƙarka da jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daban, harkoki na gudanar da shugabanci da mulki na jihar Kano daban. Kai ba ɗan jihar Kano ba ne, kuma ba ka da wata dama da iko da za ka iya tuhumar gwamnatin jihar Kano akan wani abu, domin kai ba ɗan Kano ba. Kuma ya kamata a ce siyasa a rinka yin ta a wannan shekarun da mutum ya kai shekara 70, amma ya zama na ainihin yin siyasa, siyasa ta propaganda, siyasa ta rashin lissafi, siyasa ta rudu, ta haddasa fitina. Ya kamata a ce mutum in ya girma ya san ya girma gaskiya. Bai kamata a ce bawan Allah ko mutum kamar sa ba a irin wannan shekarun yana yada wato zance na ƙanzon kurege don ya tada hankalin mutane ko don ya ja hankalin mutane ko don ya ɗauke hankalin mutane ko kuma hankalin gwamnatin jihar Kano daga abin da take. Ina so in gaya masa ba wani yawan propaganda irin wannan da zai yi wanda zai ɗauke hankali mai girma gwamna daga abin da ya sa gaba na samo wa da al'ummar jihar Kano ayyuka da ya dace don inganta rayuwarsu da kuma kyautata walwalarsu. Ba za mu gushe ba muna irin wannan magana ce dai na dukkan abin da za mu yi a matsayin gwamnati mun yi barbashi na ɓacin rai ko na takaici ko na baƙin ciki da ya same shi saboda abubuwa da suka kulla wanda bai yi ba, da kuma fitintunu da suke so su kulla jihar Kano Allah bai ba, ya fake kuma da wannan yake ganin gwara ya zo kuma da propaganda ta ƙarya da shari da kuma faɗar ko ƙage da abin da ba.
Amma kwamishina, a ce wannan abin ya tashi a matsayin farfaganda, wani Allah suna ganin cewar yana da kusanci da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kuma a yanayin da ake ciki a yanzu bayan kananta musu zafi kusan koyaushe a ce suna tare, wasu abubuwan ai za su dinga sanin abin da ke kaiwa da komowa ko?
A to amma ai ina ganin kamar rashin adalci ne ka zo ka dinga shirya abin da babu shi.
Irin wannan da an yi magana sai ya fito da kwafi na takarda da cewa gashi nan ya samo ta, wadda gashi nan aka ga da gwamnatin Kano an rubuta gwamnatin tarayya ta cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya daina shigowa Kano. Ya kamata a ce yana da irin wannan kwafi na takardar, ko kuma ya lalubo ta duk yadda zai samu don ya tabbatar wa da al'umma cewa abin da yake faɗi gaskiya ne.
Amma wasu jami'an gwamnati suna cewa kamar shi Kwankwaso a jawaban da yake yi a fadarsa ta Miller Road, kamar akwai kalaman da ke nuna yana tunzura matasa, akwai buƙatar ya ja bakinsa ya shiru.
Eh to, ai abubuwan da ake faɗe kenan. Wannan kalamai da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi, ai kalamai ne da ya san me daidai me ba daidai ba, domin ya taɓa yin gwamna, ya san kuma me ya riƙe jiha, ya san kuma me abin da zai iya zama barazana ga tsaro da kuma zamantakewa ko zaman lafiya na jiha kamar Kano. Ya san yadda take, kuma in ya yi abin da zai iya tada hankalin mutane ya sani, in ya yi abin da zai iya zama sanadiyar tsokano fitina jihar Kano ya sani. Amma dai mu abin da muke ta magana shine a kai, ya kamata mutum duk yadda zai yi ya ja girmansa da mutuntakarsa, musamman shi wannan Alhaji Buba Galadima, da cewa tunda ba ɗan Kano bane shi, ya kamata ya tsaya a iyakar huruminsa na ba ɗan Kano ba. In zai je Abuja ya ci gaba da irin siyasar da suka saba, siyasa ta dodorudo da siyasa ta burin-burin da irin wannan surutun da waye suna ba mutane tsoro daga sama. A jihar Kano ne babu irin wannan lokacin, ba irin wannan kafar. Ba za mu ƙyale irin wannan ba, ba za mu ƙyale irin wannan propaganda ba. Kuma da abin da mutum zai faɗa, ba za mu neme shi da niyyar mu ba shi wani abu wai dan ya rufe bakinsa ya daina. Da abin da mutum ya ga zai faɗa ya faɗa, amma dai muna jan hankalinsa ya daina irin wannan kalaman na propaganda wanda za su iya haddasa fitina da kuma kawo rashin zaman lafiya.